Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Barka da hantsi na Freedom. Ai na
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen mu na tallace-tallace, a yau za mu yi duba ga sabbin sauye-sauye da aka samu da kuma inganta bakin mai na kamfanin ABY Lubricants da sauran batutuwa da suka shafi amfani da bakin mai a jikin ababen hawa. Bakin da za mu tattauna da su sun hada da Alhaji Abubakar G. Usman, shine shugaban sashen kasuwanci na kamfanin ABY Lubricant, da kuma Zakari Muhammad, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu ta Tokan. Abubakar G. Usman, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Tokan, Zakari Muhammad, kuma muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, zan fara da Alhaji Abubakar G. Usman. Ku ne dai masu gudanar da shi wannan kamfani na ABY Lubricants. An daɗe ana jin motsin ku a kafafen yaɗa labarai. To amma akwai waɗansu sabbin sauye-sauye da aka ce kun samu da ya kamata al'umma su sani. Amma kafin nan ma, so nake ka fara gaya min a matakin farko ne menene ne amfanin shi kansa bakin mai a injinan ababen hawa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar inda mai tambaya ya yi tambaya akan shi makasudin bakin mai. A yau mafi yawancin tarurruka na ko program dina, ni kamfanin da nake ban fiye so a ringa kiran shi injin oil din namu bakin mai ba. Saboda shi injin oil mu man inji muke.
To ba bakin mai.
Ba bakin mai ba.
Ai wai da yake gama.
Eh, gama yau to.
Shi ne inda aka faɗa an san kawai shi ake nufi, ba wai ana nufin bakin kirni.
Yau yawa, eh, ai shi ma bakin man ka san akwai shi a cikin dangogin su abubuwan da suke bada mai din.
Na'am.
Shine wanda ake kiransa black oil.
Na'am, akwai wanda yake zuwa a
Akwai wanda yake zuwa a bakin. Shi kuma wannan kamfanonin injinan da suke amfani a kamfanonin siminti, su kuma su suke amfani da shi.
Na'am.
Shine wannan bakin mai. Shi kuma mu namu injin oil daga base oil ake samo shi.
Na'am.
So dangogi ne kamar yadda ba sai na tafi da zurfi ba. Ɗaliban chemistry sun san wannan a fractional distillation da ake na rabe-raben crude oil. Ka san matakai-matakai ne, kowanne akwai abin da yake fita. To har a zo shi kan shi base oil din, sannan a zo shi black oil din, sannan a zo abin da ake kira bitumen, wato kwalta kenan.
Na'am.
So kusan abubuwan kenan. To shi in koma kan magana ta, shi bakin mai, Amfanin man inji shine ka san abin da ake kira lubricant din.
Amfanin man inji.
Shi lubricant general name ne wanda duk mai da zai shiga tsakanin ƙarfe ya hana su haɗuwa, friction, abin da bature ke kira friction, to shine ake kiransa da lubricant. To general name din da ake yi ya zai iya yiwa inji, zai iya yiwa a wani inji dai, kamar kaga su giya, shi ba inji bane, amma shi ma ana sa mata man giya. Shi ma lubricant ne akan. Sannan akwai Yawwa, to shine.
Da abin da zai sa santsi dai idan za su goge juna.
To kaga shine makasudin yin bakin mai kenan. To shi santsi da ake sawa a tsakanin mai akwai dalilai da ake yin su. Idan za mu koma lokacin baya, shekara kamar 30 baya haka, idan za ka iya tunawa, za ga motoci na da lokacin an zo tashin su lokacin sanyi ko da safe haka, za ka ji ana ta musu ki kafin su tashi, sai an yi ki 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 kafin sannan su ɗauka. To lokacin ci gaba bai zo ba na abubuwan yadda ake haɗa bakin mai. Za ga a lokacin shi wannan iya gundarin base oil ɗin ake zubawa, ake amfani da shi. To yanzu da ci gaba ya zo kamar yadda kake gani, shi yasa mukan so mun samu damammaki mu ringa yau jama'a bayani. Shi bakin mai dalilin yinsa akwai bangarori guda biyu. Shi fa wanda yake yin injin mota ma shi fa bai san bakin mai ba. Haka zalika makanike shi ma bai san bakin mai ba. Kowanne da layinsa. Mu a taƙaice mu ne masana bakin mai. Saboda akwai yanzu kamfani misali yayi mota, akwai wasu hukumomi guda biyu. Za.
Zaka ga wani lokaci ana rubuta ma a jikin content ɗin bakin mai, za ga an rubuta API, wani bai sani ba, da SAE. To su wa'annan su ne hukumomi da suke kula da menene ma bakin mai. Saboda haka idan kamfanin yawwa ingancin kowanne bakin mai, sannan idan kamfanin mota ya yi mota, zai kai wa wayannan hukumomin cewa ga motar da na yi mai inji kaza, wanda irin bakin mai za a sa mata.
Tabbatar da ingancin
To su kuma su ne za su ba da specification. Shi bakin mai yana tafiya, akwai wani abu da ake kira additive, shine na wannan ci gaban da aka samu, shine ake sawa yake ƙara yaukaka wannan base oil din da na baka misalinsa a baya. To shi wannan kamfanin additive din, su kuma tare suke da wayannan kamfanonin organization din. Su kuma classification din su yana tafiya kamar alphabet ne na ABCD haka da ka sani. Abin da yake aka gani a rubucin an sa A, ko da yake baka tambaye ni bayanin su wannan API da SAE. API tana nufin American Petroleum Institute, shine API. Sannan kuma SAE yana nufin Society for Automobile Engineers. Su ne wayannan guda biyu wanda suka haɗu suke ba da tasarrafi na bakin mai. To a tasarrafin da suka yi, duk kalma da take gaba da wata, idan A kaga an rubuta a jiki, to idan kaga mai B, to mai B ya fi mai A inganci a bakin mai.
Tafiya tana tafiya, inganci yana ƙaruwa.
Tana tafiya, Inganci yana karuwa. Idan kaga C, to C tana gaba da B a inganci. Idan kaga D, har yanzu inda aka tsaya a SJ, a inda suka tsaya kenan yanzu a technology din da ake motocin da aka yi, an tsaya SJ. SJ ana kiransa semi synthetic. Shi semi synthetic oil su ne wayanda ake formulating ɗinsu a laboratory. Sannan akwai synthetic oil wanda su ba formulating ɗinsu ake ba, they are natural occurrence bundle da aka samar a ƙasashen duniya, wanda har yanzu mu a third world country ba su ma buɗa mana yanda ake abubuwan ba. Sai dai kawai yanda zaka je ka siyo base oil, haka zaka je ka siyo wannan, sai dai ka zo ka duddura a wannan ɗinka, saboda shi yana da strong bonding ne da ake kasan kamar misali.
Yau ɗinsa yana da
Yawwa, ai masana, barin dan koma baya in shiga wanda suka san chemistry. Akwai abin da ake kira organic chemistry. Idan ka kalla formulation din organic chemistry, za ga wayannan bundle din da ake CHYY ɗin nan. To kamar haka misalin sai yake a bakin mai. Shi yasa zaka ji ana cewa su makanikai zaka suna cewa mai ya tsinke. To wannan bundle din ne yake tsinkewa.
Na'am, sai kaurin nasa da ya
Yawwa, sai ya ragu, sai ya zama aikinsa da amfaninsa ya gaza a cikin wannan. To su kuma yanzu wannan na zamani, additive din da ake sawa yana sa wannan tsinkewar tasa ba zai ringa yi da wuri ba, saboda ci gaba da aka samu da abubuwa. Kuma shine a misalin da nema a baya cewa yanzu mota za ga dai kana da mota, ki ɗaya kake mata take tashi. Kana zuwa da safe kana tada ita, in dai tana amfani da wannan ingancin shi kansa man da ake amfani da shi.
da ingancin shi
To su ne wa'annan abubuwan da suke faruwa a harkar bakin mai. So yanzu kaga shi wannan bundle din da ake magana, to ya danganta da additives din da kake sawa da kuma abin da ake kira tree trade. Shi tree trade shine kamar ingancin da kake so bakin man ka ya fito da shi.
Bayan zaka juye shi ko a kafin ka zuba?
Aikinsa a inji. Shi aikinsa a inji, kamar yadda na gaya maka, ai da shi bakin mai idan yana aiki a inji, yasa na gaya maka shi makanike abin da ya sani shine misali wasunsu sun san amfanin a ciki, wasu kuma ba za su gane ba. Kawai ka san shi makanike abin da ya sani, kaza roba ta ci, za a canza ta, wannan ƙarfe ya gugu da wannan, za a canza shi. Amma ainihin aikin da yake a cikin inji na bakin mai da yake yi, dole sai masana su suka sani.
To mafi yawanci sai a zuba shi da haskensa, amma kuma ƙarshe sai ka ga ya koma baki. Me yake janyowa ya baki?
Abin da yake janyowa a cikin shi wannan, su nake so da ma bayani, a cikin shi wannan additive din da ake wannan, akwai abubuwa da suke kunshe a ciki. Akwai abin da muke kira detergent. Shi kuma detergent Wanke, yawa, inji.
Kamar wani sinadarin wanki.
Shi kuma yana wanko wasu abubuwan da suke cikin inji ne. Shi yasa za ga idan ya wanko yawa da yake ciki, idan ya wanko shi zai zo ya taru a cikin bakin mai.
Wanda datti da yake
Shi yasa in ka tashi fitarwa zai fitan maka da wannan bakin.
Shi yasa
To asali wannan bakin da kaga ya koma dattin cikin inji ne ya wanke maka shi.
dattin cikin Yake wankowa. Shine yake yi zama a wani ɓangaren kenan. A wani ɓangaren kuma, kamar yadda nake gaya maka, shi kansa aikin ai akwai carbohydrate, carbon, ban san yadda zan ringa faɗa shi da Hausa ba, sai dai a yi afuwa. Aiki ne watan da yake kaga akwai inji yana yin zafi ai.
Haka.
Shi kuma a ilimance, a kimayance, in inji ya zafi akwai abin da ake kira hydrogen za ta iya fita, oxygen za ta fita, sannan carbon na wannan dan farakar yawa yawa.
Wasu sinadarai za su iya haddasa matsala, za su iya
To idan suka fita za su iya forming wani abu a cikin inji, kamar in dai aka samu hydrogen, carbon da waye, za a iya samun H2SO4, wanda kowa ya san H2SO4 acidic acid ne. So saboda haka a cikin wannan sai ka samu sinadarin da zaka ringa controlling wayannan abubuwan. Sannan a wannan za ga H2SO4 za ta iya forming. H2SO4 a formulation ruwa ne. Saboda haka dole sai kaga idan ka bar ruwa a cikin inji yayi formulating yayi wannan tsatsa za ta iya faruwa. Saboda haka to dole sai ka samu wayannan abubuwan da suke cikin inji wanda za su wanke maka wayannan abubuwan. Wanda kamar yadda nake faɗa, duk da yadda Allah kamfaninmu na ABY duk mun tanadi irin wayannan abubuwan.
Ma'ana shi man da ake kuke sayarwa yana da duk waɗannan sinadarai.
Man da muke duk wayannan sinadaran da muka yi.
To akwai ƙayyadaddun kwanaki da ake cewa idan an sa mai a cikin inji ya kamata a ce in yi kwana kaza ko wata kaza a cire. Yaya rabe-raben wannan abin yake ne daga ɓangaren ABY Lubricants?
Rabe-raben yadda yake kamar shine amfanin zuwan da na yi, kuma muka zo da su yan ƙungiyar Adaidaita Sahu, saboda za mu haskaka wa mutane abin da ake kira economic value. Magana arziki na zamani da aka kawo a yanzu.
Ma'ana tattalin
Kamar yadda na gaya maka, yadda suka bamu, mukan zauna mu tattauna da su da bayan bage irin mu san matsalolinsu da abubuwan da yake damun su. Sukan gaya mana sukan yi amfani da wasu baƙaƙen man, zaka ga a kwana 7 sai ka ga abin da nake na gaya ma a baya cewa ya tsinke. Shi kuma ka'idar bakin mai inda ya tsinke to sai ya ragu.
Aikinsa wajen inganta lafiyar inji.
Wajen inganta lafiyar, a'a, yawan sama.
Na'am.
A in ya tsinke sai ya ragu daga cikin injin, saboda in ya tsinke bundle din a wannan abubuwan da nake gaya ma na heating din da yake da sauran abubuwa, evaporation da sauran abubuwa, yawa yawa, dole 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 zai ragu.
Zai ringa ƙona shi yana raguwa.
To shine muka kawo tsari, muka ga duba da irin wayannan abubuwan, abin da nake gaya ma tree trade, mu muka yi amfani da shi, ya zama na mun ƙara a level din da ya kamata a ce su suna amfani da shi. Yanzu idan za ka yi kwana 7 ka juye ya tsinke, to ina mai tabbatar maka da cewa ba ni ba kuma za ka ji wani ya gaya maka cewa in na kamfanin ABY ya kasa, akalla ba ƙasar ba, idan ya wuce ma kwana 12 ma za a gan shi still yana nan da wannan kaurin nasa da abubuwansa.
Kaurin. Na'am.
Saboda haka mun yi lissafin cewa yanzu wannan kwana 3 mafi yawancin masu harkar nan za ga mashinan kamar haya purchase ne ko wasu abubuwa. To mun yi duba da irin wannan abubuwan na cewa to kaga yanzu dan kwana 3 nan za su iya dan saving wani abu da su ma zai amfane su, sannan kuma har su bawa shi me wanda suke bawa balance shi ma wani abu da zai karɓa ba a samu matsala ba. Saboda kaga yanda suke ta complain cewa bakin mai kan yawan talatin sati sai ka je ka juya kuma ga abubuwa. To mun yi duba da wayannan abubuwan kuma mun sako da tsare-tsare a ciki, kuma da yadda Allah na san sun gamsu da wasu abubuwa da muka faɗa.
Eh, kuma idan suka yi din suna ganin sakamako?
Suna gani
Ko da dai an ce ai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Malam Zakari Muhammad. Eh, kai ne jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar matuƙa babaran Ajay Sauti Tauka.
Gaskiya ne.
Eh, kuna amfani da ABY Lubricant?
Sosai ma kuwa.
To ya batun inganci?
To alhamdulillahi, kamar yadda bayani ya gabata, ainihin kusan in ce shugaba na tsarin tallace-tallace ko waye na kamfanin ya fito ya yi bayani sosai. To duk abin da ake so dama a san ina aka dosa, ina za a, kuma shi wannan kamfanin ya ma yake a hannun jama'a. Alhamdulillahi, akwai kamfanoni da yawa da ake amfani da su harkar bakin mai. To mu a ɓangaren mu na masu tuƙa Daidaita Sahu, yanzu haka da a Daidaita Sahu na zo gidan nan, kuma tun da na riga na mallaki babur dina, ni daman da man da ke amfani. Kusan ingancinsa ya wuce batun a ce za a faɗe shi kamar yadda jama'a suka sani. Magana ta gaskiya, ABY mai ne kyakkyawan mai kuma mai inganci, wanda a sauran baƙaƙen mai zaka ga mu yan Adaidaita Sahu yanzu mun shiga wani yanayi, za mu ji da balance.
Za mu ji da gyara, za mu ji da baƙin mai. Aƙalla ba a ƙasar ba, baƙin mai ka'idarsa mu sati 2 muke juyansa. To in ka cire wani babban kamfani wanda su mansu ne su za ka saye shi zai wata. To amma yanzu zuwan wannan ABY ɗin, ni na tabbatar da cewa idan har za ka yi amfani da ABY kamar yadda ake amfani da sauran wasu kamfanoni, kamar yadda shi ya faɗa, aƙalla ba dama mu babban matsalar mu ai tsinkewa. Idan har za ka sa baƙin mai bai tsinke ba, to za ka iya ɗaukar lokaci da shi. To ABY mai ne ingantacce, kuma kowa ya sani cewar kauri ne da shi.
Idan wasu bakin mai kun sa yana tsinkewa a sati 2.
Na'am.
To shi ABY yakan yi sati nawa bai
Zai akalla zai ma sati 3.
Na'am.
Akalla zai ma sati 3. Kuma babban farin cikin da zaka duba shi, idan zaka ɗauko sauran kamfanonin kafin ma ka ɗura shi a cikin ainihin mashin ɗinka, zaka iya gwada su, zaka ga kaurin su ma ba ɗaya bane.
Na'am, tun a waje.
Ka gane, tun a waje, saboda shi kaurinsa, zan ma misali kamar mu koma gargajiya, kamar masu damu kunu da koko ne. Ai ka san koko, kunu ya fi koko kauri. Haka za ka gansu. To haka harkar bakin man take. To yanda ka ga kunu haka za ka ga bakin man su, kuma za ka shi kore shar. To idan har kana juye a kan lokaci, misali akalla kana juye sati 3, to in dai za ka kai ka sa wani kamfanin kai juye sati 3, ka ɗauko wannan kamfanin na ABY ka juye shi, kana juye su zaka ga ma bambancin. Kamar yadda ka tambaye shi, bakin mai yana yin baki, confirm bakin mai yana yin baki, tunda ƙarfe da ƙarfe ne yake haɗuwa yake wannan, kamar yadda shi tunda shi yake da ilimin abin ya bayani. Amma mu ilimin mu ya za mu juye magani haka, in ka ɗauko wancan ka juye ka ɗauko, zaka ga cewa ABY lallai ya fi sauran bakin mai inganci da kuma sa abu ma. Idan ma daga lokacin da ka bakin mai ya soma tsufa a babur, za ka ji ƙarar babur ɗinka ya canza.
Na'am.
Amma da zarar ka yi juye, za ka ji injin ka yi shiru, ba wannan hayaniyar. To mu a tsofaffin direbobin a Daidaita Sahu wanda ya san me ke, kullum ka zo za ka je za ka buɗe ka ga ya bakin man ka yake. Ni ina da tabbacin cewar har in dai za ka bi wannan ka'ida ta ABY, to ba ka taɓa ganin ya wannan ƙonewar ba, saboda kaurinsa da yake da shi.
Kuma za ka mori ƙarin waɗannan kwanaki.
Yawwa, kuma wannan kaurin daman shi ake amfani. Tunda yanzu ka sa sauran kamfanoni, na tabbatar da cewar sati 2 zuwa 3 za ka ga yana janyewa, kuma za ka ga ya tsinki. To amma ABY ba haka yake ba, tunda ni har yanzu da shi nake amfani, kuma ina da ɗimbin hujjojin da zan kare kaina akan kamfanin ABY.
To bayan kai akwai abokanan sana'a ai. Akwai waɗanda su ma ka tabbatar suna amfani da ABY kuma suna ganin sakamako mai kyau.
Kwarai da gaske, ai babban muhibbin ma zuwan mu nan gidan don mu nusar da ainihin direbobin a Daidaita Sahu, kasancewar su yadda da cewar ABY mai ne ingantacce, kuma muna daɗa jawo hankalinsu, duk wanda yake tantama ya daure ya gwada ABY ya ga ingancinsa, saboda ya mu yanzu babban matsalar da take damu a yanzu, shi bakin mai in ka sa shi a babur, in dai zai wannan sauran tsinkewa, shine zaka ga kana samun matsala. Yau a ce piston ɗinka ya ci, waye ɗinka ya ci, saboda yanda man yake yawo a cikin injin. To amma in dai zaka dinga bakin man ka baya tsinkewa, duk irin wannan matsalolin, a ce ka ci piston, ka yi waye, babur ɗinka yana hayaki, to in dai zaka amfani da ABY za ka fita daga cikin wannan matsala.
To akalla a kiyasi zaka iya cewa mambobin ƙungiyar ka mutum nawa ka sani akalla suke amfani da wannan?
Ai gaskiya ina ce zan lissafa ma iya mambobin mu yanzu, kamar yanda kai ka sani na sani, akalla muna da mambobi sama da kusan mutum 80,000 da wani abu. Kuma ni ina tabbatar maka da cewar kaga wannan iya ma kiyasin mutanen da ainihin suke amfani, kasuwa ce, kuma kowa da ra'ayinsa.
tunda yawan su
Shi yasa muke so mu jawo hankalin direbobinmu ya kasance sun fahimci shin ma wai shi ABY wani irin mai ne, kuma menene kwalitinsa. Shine musabbabin da ya sa muka zo muke daɗa nusar da mutanenmu. Yau aka ce mutanen nan sun fahimci ina menene ABY, ina tabbatar maka da cewa za su zo su yaba mana mu da muka zo muke nuna cewa ga ingancinsa da kuma ainihin shi kamfanin yadda yake ta ƙoƙari, kamar yadda shi wakilin kamfani yanzu yake faɗa irin ma sinadaran da suke amfani da shi wajen yin bakin man.
za su ga ribar a aikace, To Bala Abubakar Ji Usman, akwai ƙalubale guda ɗaya da ya shiga kwakwalen al'umma ta fuskar amfani da bakin mai a injinan ababen hawa. Sai a ce idan ina amfani da bakin mai kaza, Ina canjawa, in na canja ya koma bakin mai kaza, inji zai samu matsala. Ban sani ba ko kun taba jin irin waɗannan maganganu.
Mukan ɗan ji gaskiya.
Menene sahihancin wannan batu ne? Mutum ba da ABY yake amfani ba yanzu, kawai saboda ya ji an faɗi ingancin ABY ya ce zai gwada, babu wannan barazanar cewar lallai kam akwai matsala?
Gaskiya babu. Abin da yake faruwa, na ji daɗin wannan tambayar da kai mu, don mukan samu irin wannan tambayoyin a wurare da muke zuwa na taro. Ni kuma barin baka misali ɗaya. Yanzu misali kaga kamar likita ne. Yanzu likita ai ba zai ce maka yanzu kada ka ci abinci a wancan restaurant ɗin, kar ka ci a wancan ba. Misali yanzu likita ai ba zai gaya maka haka ba. Kuma misali na biyu shine kamar yanzu kana shan ruwa na leda, sai a ɗauko ruwan nan na roba sai a baka ka sha. Ya kake ganin abin? Kaga misali dai ai inji bai kai ya jikin ɗan adam ba. Misali kaga na takankwacin lafiya da sauran abubuwa. To shine kwatankwacin da zan baka misali akan kamfanin ABY da sauran kamfanoni. Maganar da ake yi ta canza bakin mai ya bada matsala, wannan magana ce ya samu asali ne na kamfanonin da da muke da su lokacin kafin mu samu independent kamfanoni na gida. Muna da international kamfanoni na waje wanda su ne suke yin bakin mai. To shi ne za ka ga a cikin wayannan kamfanoni akwai wayanda kuma suke yin motoci a ƙasashen da ake yin wannan man. To sukan samu irin wannan agreement ɗin da cewa za ka ga an rubuta a jiki cewa sunan wani kamfani a jikin motar shi za a ringa amfani da shi. Kuma duk da haka za ga an zo nan an canza ɗin, kuma za ga motar ta ci gaba da amfani.
Ba abin da
Ba abin da yake faruwa. Agreement ne.
Masu dai faɗin wannan kawai kitabar ra'asin molan kadi kawai suke
molanka ne da kuma tactics na wasu kamfanoni cewa ka a bar wasu dama su shiga. Shine ake amfani da wannan.
Zahirance amma babu wani wanda ya ce ya canja injinsa ya samu matsala.
Babu wannan, sai dai in dama can injin yana da matsala.
Amma ba dan canjin
Ba wai dan canjin bakin mai ba. Shi yasa na kawo ma misalan bakin mai tun daga farko. Shi amfanin bakin mai ma shine lubricant, shine ya zama na tsakanin ƙarfe da ƙarfe, shine amfanin sa. To ballantana kuma ka zo kamar yadda
Shi ƙarfe ba ruwansa da sanin cewar kamfani na kamfani kaza ko na kamfani.
Shi yasa na kawo ma misalin cikin ka ka gane na magana abinci da ruwa. Saboda kaga shi ciki ne ma yafi kowanne danja. Saboda abubuwa ne da suke motsi da suke wannan baya wannan, amma shi ƙarfe babu ruwansa. Idan ka samu wanda yafi inganci zai nuna maka ne kawai abin da watakila za ka iya gani. Kamar yadda na gaya ma, akwai detergent, akwai abubuwa zai flushing wanda ba shi da kyau ya fitan maka da shi. Idan ka ci gaba da sawa kuma za ga injin ka lafiya kallau ya ci gaba da amfani da shi. Kamar yadda na gaya maka, duk mu additive ɗin ya tanadi dukkan wayannan abubuwa na wanda zai ma flushing inji, wanda zai maka abubuwa. A takaicin taƙaice ma bayani, satin da watan da ya gabata na yi yawo a ƙasar nan, na ziyara da na kai na ofisoshinmu da suke sauran nahiya, na tattauna da mutane. Wallahi abin alfahari, abin jin daɗi, yanda mutane suke samu na suke faɗar wannan abin da nake faɗa a yanzu, shi ya ƙara min ƙwarin gwiwa ma yasa na zo nake faɗarsa, cewa abubuwan da suka gani da suka yi amfani da baƙin man da abubuwan da ba su zata ba sun ga sakamakonsa mai kyau.
Sun ga sakamako mai kyau.
To su ne wayannan abubuwan. Amma maganar a ce wai dan ka canza bakin mai kana amfani da wani, wannan duk magana ce ta molanka kamar yadda ka faɗa. Babu wannan maganar. Kuma abin da muke so mu mutane ba za su gane wannan ba sai dai su je su nema su gwada din. Idan sun gwada, yauwa, gani ya kori ji. Sannan su za su zo kuma kamar yadda muka yi a baya, su za su zo su dinga gaya maka ga abin da suka gani, ga abin da suke jin tsoro, ga abin da ya faru da yadda Allah.
To ma sauraro, idan kuna da tambaya ga bakin mu, kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ku iya yin tsokacin ku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. Kafin mu dora yanzu, bar mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin a yau muna yin duba ga sabbin sauye-sauye da aka samu da kuma inganci na bakin mai ko kuma man inji na kamfanin ABY Lubricants Da sauran batutuwa da suka shafi amfani da shi kansa bakin man a injinan ababen hawa. Wanda muke tattaunawa da bakinmu da suka hada da Abubakar G. Usman, shugaban sashen kasuwanci na kamfanin ABY Lubricants, da kuma Zakar Muhammad, shine jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu ta Tokan. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, Abubakar G. Usman, ka yi mana bayani musamman akan muhimmiyar tambaya ta samun canjin nau'in bakin mai daga wani kamfani a koma wani kamfani, da wasu ke tunanin cewar wannan zai iya haifar da matsala ga ababen hawa, wanda ka tabbatar mana a ilimin ku na kwarewar sanin shi kansa ma nau'in bakin mai, wannan abu ba gaskiya ba ne. To ta ɓangaren da yi ƙara jan hankalin al'umma game da ingancin abu, kamar yadda ka ce sai an gwada akan sannan ƙwarai ko?
Haka yake.
To amma kafin mutum ya gwada, akwai waɗansu abubuwa a zahirance da suke iya jan hankalinsa ya iya cewa eh, lalle kam bari ya zo ya gwada. Daga ciki har da batu na sauƙin farashi. Ban sani ba, a lokacin da kuka samar da wannan inganci, man naku ya zama ya yi tsada fiye da sauran, ko a'a, akwai sauƙin da mutane za su iya samu har su iya gwadawa don su tabbatar da ingancin da kuke faɗa?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ka yi wannan tambayar na maganar sauƙin farashi, magana ta gaskiya, manmu ba tsada yayi ba. Kuma kamar yadda wanda suke siya za su tabbatar maka, kuma kai ma ina dan shawartar ka je ka nema talla ko ina yana nan a Kano. Za ka ji cewa
Za ka saya min a daidai da sauran?
Ai na san kana da mota. Ai muna ba daidai sau kawai muke ba, har da moto, har da na mota, har da na injina ma manya ma, irin wanda ake magana, irin na wanda service provider suke amfani da shi.
Na'am. Wanda irin manya-manyan injina na samar da hasken
hasken lantarki, wanda yake yin awa 24 a kunne. Kuma ya waye gari ya ƙara wata awa 24. Ka san bakin mai kowanne da irin yanayinsa, da yanayin injin da za a sasa. Kaga shi irin wannan bakin mansa daban ne ake yin sa.
Na'am. Shi ma kuma duk kuna yin sa?
Duk muna yin sa. Muna kiran namu Tension XP.
Na'am.
Shi irin wanda wannan manyan suke amfani da shi.
Kuma baya tsinkewa, shi ma yana kaiwa adadin kwanaki.
Ai shi sa mun gaya maka, saboda sanin cewa 24 hours service yake a kunne, sannan kuma ya ƙara wayar gari ya ci gaba, saboda service suke providing, ba zai yi a katse ba. Shi yasa aka san irin nau'in kamar manyan motoci ne da ake magana na BIP. Shine dalilin da yasa nake gaya ma aka yo abin da ake kira synthetic. Yanzu ba zai yiwu a ce BIP kamar shugabanni za su yi tafiya a ce motar su tsaya a yi service ba, ai waye, ai an wuce wannan wajen. Idan suka yi service haka za ta yi ta amfani, sai ta shekara ma tana amfani.
Na'am.
Ba magana a tsaya a yi wani, ai shine ci gaban ai.
Sai an tsaya an canja shi ba. Na'am.
Ai shine ci gaban da muke ta bayani akai cewa ya zo, yanzu mun zo da shi a ABY.
Na'am.
Ai an ci gaba wannan. To kuma
Shi wannan da kai ambata ka ce synthetic din, in dai aka canja shi sai a shekara?
Sai a shekara ɗaya a mota.
To me yasa ba za ku yi wa matuƙa babura da sau irinsa ba?
To ai kamar yadda na gaya maka cewa daga baya capacity ne.
Su masu shekara
Kuma su wannan kamfanonin da suke yin injinan motoci su suke ba wa wayannan API din su ce ga inji mun yi mai kaza, me ya kamata a yi masa. Saboda haka yanzu watakila lokacin da suka riga suka ba da specification na wayannan su adaidaita sau su waye ko adaidaita sau daga gani fa akwai mayukan da suke amfani da shi fa ba nasu ba ne.
Na'am.
Ba nasu ba ne.
Kamar yaya ba nasu ba?
Abin da zaka ga shi man da ake wa babura muna kiransa four stroke 40. Za ga an rubuta, in ka ga an rubuta 40 a jiki, to ana nufin wannan man na mashina ne da injina ƙanana. Shi ne ake kiransa four stroke. Da two stroke ake yi kafin a ci gaba. To da aka ci gaba da policies suka zo, sai aka canza daga two stroke saboda an haramta abubuwa masu hayaki saboda wannan climate changes, Yawa yanayi da aka samu.
Samun gurɓatar yanayi.
Sai aka ce to duk ya kamata a ce abubuwan da suke fitar da hayaki a daina yin su. To shine aka shifting su kamfanonin wayannan additive din, sai suka yi mana orientation cewa to yanzu a daina yin 2T a koma 40, four stroke, shine wanda bayan hayaki.
Na'am.
To kaji dalilan da yasa ake yin wayannan abubuwan. Kai wanne kashi shi sa na gaya maka alphabet ne. Ko a motocin yanzu zaka siyo mota sabuwa katakar, zaka je ka siyo wata a Kwatano. A ka'ida bakin man su ba iri ɗaya kamata su yi ba.
Kuma shekaru ma yana determining bakin man da zaka sawa mota.
Haka.
To amma kasancewar shi yasa muke so mu ringa dan samun dama irin wannan, mu ringa yi mutane bayani masu san
To shi ne nace shi irin wancan ingancin ba za a iya samar da shi ga su man da matuƙa baburan adaidaita sahu suke amfani da shi ba, ko da zai tsada an saka kwatanta adadin kuɗin da za su kashe a shekara, su ji cewar wata sun samu rage na kaso 20% idan a shekara suna kashe 300,000 saboda juyan bakin mai a abin hawan su, sai ya kasance gashi kun musu mai ingancin da zai shekara guda ba su canja ba, amma kuma sun samu wani ragi, ba ka jin zai ja hankalinsu su zo su
Eh, gaskiya ne, amma kamar yadda nake gaya maka, mu ai umarni muke bi. Umarni in the sense of su wa'annan regulated bodies din na bakin mai ba su ba mu damar da suka ba mu shine wannan 40 din da muka shifting from 20 to 40 da muka yi musu. Su shine a damar Ai shi bakin mai daga gani ai izini ne ai.
su. Sai an ba ku ma izini ashe za ku iya yin
Izini shine na gaya ma, specification ne. Yanzu shine da wannan damar ma nake so yanzu in gaya maka, su akwai hukumar da take kula da abubuwa masu inganci na ƙasa, SON. Za ga a yawwa Kayayyaki.
Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa.
Idan ka ga a kayayyakinmu da muke yi, za ga cewa a abin da muke kira shrink wrap, abin da muke rufe ledar da muke rufe mai da ita, za ga akwai logo ɗin su, akwai logo ɗin mu, akwai abubuwa. Sai suka dan ba mu shawara.
Ma'ana an tabbatar da ingancin kayan ku kenan.
Yawwa, ingancin kaya. Sai suka ba mu shawara ma logo ɗin kamar ya rufe content ɗin da yake jikin label wanda za ka karanta cewa wannan API ɗin ga abin da yake nufi. Sai suka ba mu shawara mu dan rage logo ɗin. To yanzu shine muke dan sanar da mutane cewa nan gaba kaɗan ma za su ga mun cire wayannan logogin da yawa, yanda za su iya karanta menene a jikin ainihin label ɗin da yake jikin bakin man.
Ya kamata fa shi kansa ma nau'in kaloli na jarkokinku da kuma kalar fantin jikin takardar da kuke liƙawa, stika da sauransu, ka yi wa al'umma bayani don ta yiwu a samu ɓata gari da za su riƙa kwaikwayon kamar kamfanin naku suna fito da irin waɗannan, tunda ana samun ɓata gari a harkar masana'anta irin wannan.
Sosai sosai kuwa.
To a wayarwa da jama'a kai ta wannan ɓangare.
Sosai kuwa, kusan ni zan ce ma babu inda ma aka fi samun ɓata gari irin harkar bakin man gaskiya. Saboda ban san yadda zan fassara abun ba. Bakin man mu dai na farko kaga dai akwai wanda yake zuwa a ash, yana nufin kamar ruwan toka kenan.
Jarkar ruwan toka ce.
Eh, ruwan toka ce.
To.
Sannan akwai wanda yake zuwa a kore. Shi ma kaga to wannan shine kamar yadda nake gaya ma a bayanin da ne a baya, watan bambanci ne. Shi koren yana gaba da wanda yake zuwa ash. Amma ba kowa ne ya sani ba, zai ga duk kamfani ɗaya ne. Sannan akwai su wayanda muka yi wasu abokan tafiyan mu masu mai kafa uku. Shi kuma yana zuwa a purple, ruwan Ruwan hoda.
Ruwan hoda.
Za a gan shi, shi kuma shi ma manmu ne. Sannan akwai fari, shi kuma wanda muke kiransa
Ko da yake purple da kace kamar ruwan shanshan bala kenan shi ko?
Yawwa, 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 to.
Ruwan hoda shi pink kenan ko?
Haka yake, eh, haka yake.
Na'am.
To sannan akwai fari, shi kuma wanda muke kiransa HD.
Na'am.
HD fasararsa shine heavy duty.
Na'am.
Shine na kamar manyan motoci masu amfani da diesel.
Na'am.
Shi za a gan shi yana zuwa da 25, yana zuwa kuma da 4 liter fari. Sannan sai muna da transmission na power steering, shi ma kuma za a gan shi shi ma a farin yan roba yake haka. Dan muna ƙoƙarin yin na gwangwani in Allah ya kai mu nan gaba.
Na'am.
Sannan kuma akwai abin da muke kira super oil, shi kuma na masu man keken ɗinki.
Na'am.
Saboda kamar yadda na gaya maka, mu lubricant ne, full lubricant ne, kowanne ɓangare.
Kowane
Mai mun taba ne inda zai za a ringa sa mai ko a diga. To wayannan su ne a taƙaice abubuwan da muke yi a yanzu dai haka.
To a cikin tambayoyin masu sauraro akwai wanda yake tambaya ya ce, shin wai akwai wani bambanci ne tsakanin injin oil da yake zuwa a drum da kuma wanda yake zuwa a gala?
Eh, bambancin shine wannan wanda na gaya maka na cewa a su wayannan hukumar API yanda suka yi classifying abu. Shi bambancin shine kamar yadda na gaya masa cewa idan kalma ta ca ta zo a jikin mai, to idan akwai Yawwa, mai ba.
To gaba take da ba.
Idan kuma mai da ta zo, gaba take da ca.
Na'am, a inganci.
A inganci. To.
To wannan shine kawai bambancin. Idan yanzu na drum din za a iya cewa to wannan na drum din me za a iya dama ganin dama ce za a iya zuba masa mai ingancin a ciki in akwai masu bukatarsa. To amma abin da ya saka kamfanoni ba su fiye yi ba a nan, wannan magana ka ta gurɓata tafi zuwa akan harkar drum. Shi yasa kamfanoni suke jin tsoron yin Mu'amala yawa da mai na drum, saboda gurɓacewa ta fi zuwa a cikinsa da gaggawa.
Ma'amala da drum.
Wannan shine ɗan takaitaccen jawabin.
To bari mu ji cikin sakonnin SMS. Nura, akwai tambayoyi ta nan?
Eh, akwai wani Aliyu Kurna.
Na.
Ya ce wani muku fatan alkhairi, mun gamsu da bayanin ku kuma mu ga nauni akan ingancin ABY. Tambaya ta ita ce wai me ABY in take nufi, abbreviation din ABY me yake nufi?
Lallai kam.
To masha Allah, abinda abbreviation ta ABY take nufi yana nufin sunan shi mai kamfanin ne, chairman din mu, Allah ya kara masa lafiya. A din tana nufin Alhaji, B tana nufin Bature, Y tana nufin Yahaya.
Alhaji Bature ya.
Yahaya, yawa. Shine ABY din, shine sunansa ne. To shine aka sawa kamfanin.
Na'am, to sako na gaba ne.
To wannan yake cewa yawanci kamfanonin da suke yin wannan bakin man, za ka ga na ƙasashen waje ana musu kallon kamar sun fi naku inganci ku da kuke yi a nan gida Najeriya, saboda tsoron irin abubuwan da yake faruwa na rashin inganta abubuwa da ake fama da shi a ƙasar nan. Wani irin tabbaci ne da aka ce wannan man naku ya fi irin wanda muke amfani da shi na ƙasashen waje?
To masha Allah, kamar yadda na faɗa a baya shine akwai wannan na ƙasashen wajen da kake magana, kusan su shine abin da muka kalla ma mu shigowar mu. Shi yasa ka ga da ba Allah ne mu magana farashi, na gaya masa farashin mu daidai yake da kowanne kamfani. Abin tabbacin da za mu ba wa mutane shine motto ɗinmu ma akan abin da muke kenan. Motto ɗinmu shine "We speak" Eh, taken mu shine "We speak on quality and we stick on it."
Taken ku. Wato mu muna faɗin inganci ne kuma mu tsayawa inganci.
kuma Akan inganci muke. Wannan shine
Kuma a aikace, a zahirance.
A zahirance.
In an gwada za a gane haka.
Tabbas, saboda ga shaidu nan mun taho da su.
To sako na gaba, Nura.
To gaskiya ba wata tambaya kuma a yanzu.
Okay.
Ya yawanci abin da ya tambaye kenan.
To ban sani ba, Zakari, Muhammad, daga ɓangaren ka.
No. Na'am.
Akwai wani muhimmin sako da kake jin ya kamata a ce ka yi bayani daga ɓangaren kuma tuka babura a so ta fuskar amfani da shi wannan
Eh, to jama'a, assalamu alaikum. Na sake dawa kari na biyu saboda kasancewar kamar yadda shi ainihin shugaban kamfani ko kuma jajirtaccen tallar kamfanin mukan zauna da su, mun zauna da su ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma kasancewar yadda mu suka ja mu a jiki, sun ga mu ne muke tare da al'umma ko matuƙa waɗannan babura, da kuma irin kamar yadda muka yi magana da farko, irin matsaloli da muke samu na hauhawar ainihin shi kansa ma abin hawan, da kuma hanyoyin da za mu samu sauƙi don kasancewa. To mun zauna da su ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda har mun ba su shawara kuma a kanta muke har yanzu, kuma sun yi mana alkawari duba da har in dai mutanenmu suka yadda da wannan bakin man kamar yadda kafin ma mu zo gidan nan mai albarka ake faɗarsa, kuma har mun zo mun faɗa wa duniya cewar ga irin amfaninsa, ga kuma shi inda ya dosa, ga irin. To akwai alƙawura da dama da muka yi da kamfanin, kasancewar insha Allahu duk wani mai tuka a Daidaita Sahu, muna nan muna ta bibiyar kamfani. Na farko dai, kamar yadda kai masa tambaya wajen farashi, suna nan za su duba, za su rage wa bakin man su, duba da halin da muke ciki, suke ganin irin wahalar da muke sha wajen sayan bakin mai. Sannan kuma sun mana alkawari akwai cewa suna nan suna shirye-shirye, insha Allahu za su duba su gani bayan sauƙin da za su yi mana na sayan bakin mai, za su buɗe mana waje da za mu rinka zuwa muna yin services ɗin mashin ɗinmu cikin ɗan takaitaccen farashi. Kuma a nan za a duba lafiyar babur ɗinka, a nan za a ga cewar kamar yadda shi ya magana cewar akwai baƙin mai da ya kamata, saboda mu mutanenmu suna da wani abu, sai a ce wannan 1,000 ne, wannan 1,200, to ba za su duba amfanin wanne ne ya fi, su kuɗin kawai sukewa. A wancan da aka ce ya yi kuɗi ya fi kowannan kyau. To kusan kamar yadda ni a bayanansa yake magana ba haka ba ne. Su da suka zauna suka tsara sun san cewar in wannan an ce 500 ne, wannan an ce 1,000, to ƙarshen ta wannan na 500 ɗin shine ya fi Amfani a cikin injin ka shi ya kamata ka sa. So yawwa muna ta bin su, kuma su mana alkawari za su buɗe mana wajen cibiya ta wayar da kan yadda za mu yi ainihin mu je mu kula da karafunan mu.
Tunda ya danganta da daraja mataki na injin.
Za su yi mana a da Turanci ana cewa kamar irin wajen sabis haka, za su yi mana shi. Za kuma mu je mu dinga yin sabis a wajen da irin ainihin bakin man su da ya kamata mu sa da duk abin da ya kamata.
Malam Abubakar, gaskiya ne abin da ya faɗa, kamfanin ku akwai wannan alƙawari tsakani?
Eh, gaskiya ne, akwai wannan tattaunawa da aka yi. Kuma kamar yadda na gaya
To kada kuma batu na rage musu farashin nan, komai kankantar ragin da za a yi musu ya sanya kuma inganci ya zo ya ragu. Tunda mafi yawanci 'yan kasuwa akwai bangarori da zaka ji in an ce an tilasta sai sun yi rage kaza, to sai a ce bari a rage ingancin shi ma dan kada.
Gaskiya ne. Ai kamar yadda na muka yi jawabi a wasu lokuta da suka gabata cewa dalilin da ya sa ma muka tsaye da farashin mu akan haka, saboda kamar yadda muke ta gaya musu ne cewa ka san yanzu yanayi ake ciki na duniya gaba ɗaya, wanda abubuwa sun shigo na tsadar abubuwa, kuma mafi yawanci wasu kayayyakin nan da ƙasashen waje ake shigo da su. To kuma ga yanda dala take, ga yanda abubuwa suke. To duk muna kallon wayannan abubuwan. To in Allah ya sa dai aka samu ƙofa kamar yadda ka faɗa, insha Allah za mu aiwatar da wayannan abubuwa da muka yi alkawari da su.
To Allah ya ba da.
Amin, amin.
Masu sauraro, ai mana afuwa, lokacin namu ya riga ya ƙare, dole nan za mu yi sallama da ku. Kun ji yadda shirin ya kasance, mun yi duba ga sabbin sauye-sauye da aka samu da inganta bakin mai na kamfanin ABY Lubricant da sauran batutuwa da suka shafi ingancin amfani da shi bakin man a injinan ababen hawa. Wadda Abubakar G. Usman, shugaban sashen kasuwanci na kamfanin ABY Lubricants ɗin, da Zakar Muhammad, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu ta Tokan, su ne suka kasance bakin mu. Mun gode, Allah mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin abokan aiki Salisu Baffayo, Nura Bello da injiniyoyin mu da suka kula da na'ura. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.